Rayuwata, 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 rayuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barka da wannan lokaci. A ni ne naku har kullun Nasiru Rabiu, wanda kuka fi sani da Tubeless. A yau muna tare da Alhaji Usman Yusuf Ida, wanda aka fi sani da CEO New Era Travel and Tours. Muna maka maraba da zuwa shirin Rayuwata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amma alaikum salam. Na san masu kallon mu za su so su ji cikakken suna kamar yadda duk da na faɗa, ka ƙara introducing ɗin kanka. Sannan kuma a al'adar wannan shirin, abin da muke fara tambayar mutum shine a tarihin rayuwarsa a dunkule, ya ƙunshi duk wasu bayanai na yadda aka fara kasuwanci da gwagwarmaya da wasu abubuwa makamantan haka. Menene tarihin rayuwar Alhaji Usman?
Dukkanin godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon zuwa wannan lokaci a wannan wuri mai albarka domin yin hira a cikin wannan shiri na Rayuwata.
Masha Allah.
So da farko dai sunana Usman Yusuf Ida, an haife ni a cikin garin Katsina a wani family wanda ake cewa Saje Mamman Ida. Na fara karatuna a cikin jihar Katsina a wata makaranta da ake cewa Layout Primary School daga shekara ta 1887, na kammala a 1993. Bayan nan sai na ci gaba da secondary school a Government College Katsina daga 93 zuwa 1999. So bayan na gama wannan karatun na 1999, sai Allah ya sa wani uncle ɗina ya ce mini na zo na fara koyon sana'a kafin na shiga na ci gaba da karatu.
Kan ka shiga jami'a kenan.
Kafin na shiga jami'a. Sai na ce to shikenan. Sai ya kira ni a office ɗin shi a NDE, sai yake tambaya ta wanne sana'a nake so na koya. Sai na ce ni ina son na koyi aikin printing.
Masha Allah.
So yana da wani aboki yana da kamfanin printing press, sunan wajen Lam Printing Press. Sai ya ce to bari ya tura ni wajen abokinsa, na je can na yi training. Training din na wata 3 ne, kuma duk wata ana ba da wani abu.
Masha Allah.
So da ya kai ni wajen wani Lam Printing Press, abokinsa ne, ana ce mashi Alhaji Akilu. Ina zuwa na shiga, sai na fara ganin akwai lithography, wajen da ake hoto kafin a plate a zo a yi printing, akwai kuma computer department. So sai na fara da computer department, ana haka na dan koyi Corel Draw, Word processing da sauransu. Daga nan na gama da wajen computer, sai na koma wurin yin printing, wajen ɗaukar hoto da sauransu, inda zaka haɗa plate kai printing. So na zo dai na fara da haka, ina haka. So tunda na iya Corel Draw, akwai wani ban taɓa mantawa, wani mawaƙin Asharalle yana so ya tsaya takarar kansila. So sai ya bani hotonsa, sai ya ce na yo mashi poster. A jikin poster sai a rubuta "Ya namu, ya namu, ku zo mu tai." So a haka in na yo sai ya bani ₦50. A haka haka dai har Allah ya sa na koyi kwamfuta, na zama kamar expert a kwamfuta gwargwadon iya zuwa daga wajen 2000 zuwa 2001. So akwai mai gidana zan ce ko abokin sana'ata, ɗan gidan Aminu Bello Masari, babban ɗansa. Da lokacin babansa was ordinary member a house. Sai muka zo muka haɗu muka buɗe wajen kwamfuta, ana ce ma wajen, ba zan iya tuna wajen ba. Muka buɗe business center da shi, ina aikin kwamfuta a haka. So muna haɗuwa da mutane iri-iri. Wannan ya zo, lokacin in na zo ina aikin kwamfuta sai a yi ta ma kallo na. I was very fast wajen typing. Ina kuma na iya designing na Corel Draw da sauransu, calendar, key holders da wane ne. So daga sunansa Abdulkarim. Muna ta haka, ana ta haka, sai za ga ministry suna zuwa su ɗauke ni na je ne masu boca ne wane ne. Daga nan kuma akwai ɗan ɗan Sarkin Katsina marigayi Sanusi Kabir. Shi kuma sai ce to bari ya zo ya buɗe mani, mu buɗe wajen wani kwamfuta, saboda ni masoyin Arsenal ne a lokacin, Arsenal team.
Team.
Eh, bari mu buɗe Gunners Computers, sunan Arsenal kenan Gunners. Sai na ce to shikenan, muna nan sai aka buɗe. Sai na koma can wajensa. A haka a haka aka taho rayuwa, yau kana nan, gobe kana can, a buga can, a faɗi can, a sha wahala can.
Sai kawai Allah ya sa cikin irin mutanen da nake haɗuwa da su, sai a 2004, lokacin alhazan Katsina an zo za a ɗauke su, ba zan taɓa mantawa ba, jirgin wani jirgi ne ana ce masa IRS, Alhaji Karami, suka zo ɗauka alhazan Katsina. So ana zuwa da staff, wannan zai aiki kaza, wannan zai aiki kaza. So sai wanda suka zo za su yi aikin kwamfuta, that was manifest, ba za su iya yi ba, ba su iya haɗa ma kwamfutan su shirya ta har su fara aiki. Sai wanda suke aikin sai ce, aiko akwai wani yaro da yake mana aikin kwamfuta a gari, da Allah bari a kira shi ya zo ya mana. So sai aka je aka neme ni, na zo, aka ce to za a rinka baka ₦1000 duk rana. ₦1000 lokacin 2004 ina gani kamar kuɗi ne kawai, sai na accepting. Aka ce amma kai ba za a je da kai Saudiya ba. Na ce to na amince. A haka ana ta bugawa, muka zo muka yi manifest na farko, aka ji daɗi. Lokacin alhazan wannan ake kai su Kano ma ake kasu kai wasu su tashi. So a wannan lokacin na ma shiga wani haɗari, because ka san an aka gama, muka gama manifest, alhazan ma ba za su shiga airport ba sai da manifest din. Ni kuma na gama manifest din, na bayar, na ba station manager mu, ashe bai zo ya tafi da ba a tafi da shi ba. Kuma akwai escort, motoci suka kama hanya suka tafi da alhazai, akwai escort gaba da baya da 'yan sanda. Sai daga baya aka realizing ga manifest nan, to ko airport ba za su je ba, balle ma a shiga su shiga jirgi. Sai muka aka tayar da mota, sai na bi su. Da muka bi su muna ta masu horn, mun same su a hanya. Sojo, 'yan sanda kuma da sojoji suka sa mana bindiga za a halbe mu.
Tofa.
Muka dinga daga, na dinga daga manifest a cikin mota, ina cewa manifest, manifest. Lokacin ba ma wata waya Katsina lokacin.
Ai Su ba maybe ma ba su san ma me kake
Ba su san me nake nufi ba. Kuma Katsina lokacin an buɗe waya 2003 kusan toward ƙarshen ta, 2004 ba ko ake da ita ba ma. So a haka dai muka samu, I was lucky, suka fahimta da abin da nake nufi, aka tsaya, suka ce kar na sake. So na ba su. To daga nan 2004 5 ana zuwa ma ba a tsaya wani interview ba, sai aka ɗauko ni, saboda an ga I was very dedicated lokacin da aikin. 2006 haka. To tun daga nan sai suka zo ana ta ɗauka ta har Allah ya zo 2006. Bari zan gaya maka wani abu cewa kusan ni ina daga cikin wanda suka sa Alhaji Ɗahiru Mangal ya zo a harkar jirgi.
Masha Allah.
Because a 2004 ɗin nan mahaifiyarsa da iyalanta gaba ɗaya suna zuwa aikin haji. So sai na gansu lokacin gaba ɗaya ake kira a camp. Sai na gansu sun ana ta kokoyi, sai na ce ma station manager, wancan kuwa mahaifiyar Alhaji Ɗahiru ce. Sai ce aiko shi ya mana hanya aka ba mu aikin nan.
Allahu akbar.
Sai ya ce to abinda za a yi, na je na kira wata gefe, na karɓo fasfunanta da komai, mu zo a yi mata VIP. Aka yi mata VIP, aka ɗauke ta, aka kai ta har aka kawo su Kano direct. So da aka yi haka ta haka, akwai wani dan uwa Alhaji Ɗahiru Mangal, Alhaji Kabille, sai ya ji daɗi, sai ya ɗauke ni ya kai ni har gidan Ɗahiru. Lokacin ka san ana yarinta, ba wata sa rigar kirki ba. Da na je ma rigar da ya kalla jikina ita ya sa, sai ya kawo 10,000 ya bani, ya ce ya ji daɗi, ya ji daɗi. To daga nan sai developing interest akan harkar jirgi. 2006 kawai sai ya buɗe Mangal Airline. 2006 muka yi operation, 7 muka yi operation, 8 ba mu yi ba, 9 sai buɗe Max Air.
Masha Allah.
So Max Air a nan ana zuwa 2009 aka ce Max Air, aka ce mani ma na kawo mutanen da za su zo su yi aikin ticket. Na kawo kusan abokanai na guda huɗu masu digiri, masu kwamfuta. That was 2009, bayan na riga na shiga university ma ina karatu. So daga nan ina aiki na operation duk shekara, da ni shi kadai nake yi. Duk shekara na zo ne aiki na, in mun gama na tafi university na cigaba da karatu na. Haka 2009, 2010, 11, 12 na gama university. So kawai sai na zo na ce na samu wani dan uwana Abuja, Kabir Ida. Sai na ce mai aiko ni ina so na shiga, ga harkar da nake yi. Sai ce to ai abinda za a yi kawai mu buɗe kamfani. Nan take sai muka buɗe kamfanin Case Dream Travel. Muka kirawo lauya ya zo ya mana registration, sai muka yi applying a National Hajj Commission, muka ce muna so mu yi aikin hajji a 2013 din. Sai suka ce ai ba za mu iya sai muna da license na IATA. Sai muka ce alright, to menene shawara? Sai suka ce mu je mu siyo, mu samu kamfani mu saya. Nan take sai na muka shirya, na hau jirgi na tafi Lagos, na buga wani aboki na waya, muka zo muka yi searching, muka samu New Era Travels. Ta daga inda New Era Travels ya zo kenan. So kaga wannan shi yasa mutane sai su ta ganin cewa niyya aka yi, ban taba zama ƙarƙashin wani ba. A'a, ni da na shigo industry din.
Na shigo da kamfani na ne. Shekarar da na shigo ta 2013, shekarar na applying umara, aka bani license na umara, kuma na applying license na haji, aka bani license na haji.
Tunda kamfanin already wanda ka saya is already established.
So tuna was a registered company, yana da komai. So aka haka aka bani aikin haji. Muka yi 2013, 2014 sai mai kamfanin ya zo ya rasu.
Wanda ka siya kenan.
Wanda muka sayi kamfanin a wajensa. Sai ya zo ya rasu. Sai muka je muka zauna da iyalinsa da komai da komai, sai suka zauna, sai suka kara, sai suka da releasing muka yi haya, muka ɗauko shekara 2, sai suka saida mini kamfanin. To daga nan sai muka yi change of directors, muka yi change of address, kamfanin ya dawo a Kano.
Masha Allah.
Bayan ya dawo a Kano kuma sai na je na buɗe shi a Katsina, ofis ɗinsa. Daga nan gwagwarmayar rayuwa dai, sai na dawo Kano na ci gaba da operation as New Era Travel and Tours.
Masha Allah. To masu kallon mu, kun ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwa, kuma in ce labarin rayuwa na Alhaji Usman. Wato ita gwagwarmaya yadda na fuskanta, ranka ya daɗe, wato dole mutum ya dage, kuma a lokacin da mutum yake towa step by step, zaka ga dole sai ka yi cuɗanya da mutane.
Sosai.
Sannan a ciki baka san wanda zai zama sillar kafuwarka ba, sillar zama ka yi maganar mu'amala tsakaninka da mamallakin jirgin Max Air. Akwai wani alaƙa ko wani abu da take tsakaninku, ko ta girmamawa ko ta mutuntawa ko wani abu haka?
Eh, akwai alaƙa sosai tsakaninmu da mamallakin kamfanin Max Air. Kaga dai na farko ni Bakatsine ne. Shi ma Bakatsine ne. Kuma akwai babanmu, kusan shi ya riƙe ni, shi ke bi ma babana Sanata Ibrahim Ida. Saboda haka a haka suke tare da Alhaji Ɗahiru. Suna tare a kodon lokaci.
Masha Allah.
Saboda haka kowa yana ziyartar kowa. Ni na tashi na gansa a tare. So kaga akwai alaƙa babba. To amma dai babban alaƙar da ke tsakanina da shi Alhaji Ɗahiru ma bai taɓa sanin ina harkar travel agency ba. Kawai alaƙa ce ta ina harkan ɗansa director operation na kamfanin Max Air ɗin, Alhaji Dukko. Allah ya haɗa ni da shi. Ban je mashi da niyyar cewa zuwan cewa a ni ɗan Bakatsine ba ne ko kuma ɗan gidanku ne, ko kuma na je mashi da niyyar zuwan ga business na zo, kuna da jirgi, ni kuma ina da kamfanin zirga-zirga. Saboda haka ku zo mu haɗa gwiwa mu ga ya za a yi. Ya ce ya amince. Shine babban abin da zan ce wani mutum wanda ba ya yi mini. Shi yasa kullum ina tuna da duk irin abin da ya mini. Shekaran kamar shekara 3 da ta wuce ko 4 ne. Da na je ofis ɗinsa na ce mashi ga abin da nake so, ina so na rinka sayar da ticket ɗin Max Air na aikin azumi. Sai ya ce ya haɗa ni da Aliyu mai rubuta ticket, ya ce mani na je gashi nan, na je kawai duk sadda na turo ticket a rubuta mini.
Masha Allah.
Ba tare da na biya ko sisi ba. Sai na rubuta ticket ɗin miliyan 100 ban biya ba. Shi ne babban abin da kullum ba zan taɓa manta ba. Shi Dukko bai taɓa sani na wai Bakatsine ba ne ko wani abu. Kawai na zo mashi da propose na business, ya yi accepting. Dan ban taɓa manta har sai da ya ce duk da dai ban san ka ba, amma na san Allah da ba abin da zai faru. Aliyu a jiya rubuta masa ticket. So daga wannan shekarar muka yi, next year muka yi, muka zo muka yi aikin haji. Har Allah ya kawo mu wannan shekarar da muka zo muka yi jirgi, aka bani jirage kusan guda huɗu.
Masha Allah.
Wanda ban taɓa yin kamar sa ba. Sai da na gayyato su Rauda da yake su manyan agent ne, su Hamsel, muka zo na muka haɗa hannu. Kuma Max Air ɗin ta yi mana ƙoƙari, ba inda ta yi mana ba daidai ba. Aka kwashe mana alhazan nan, aka kai mana su umara lafiya. A yanzu haka a magana da ake ciki.
Yanzu kana ga a wannan shekarar a sanadiyar ka akalla an samu kamar alhazai wanda suka tafi aikin umara sun kai mutum nawa misali?
Akalla wanda suka tafi aikin umara suka tafi ta Max Air, akalla ba a ƙasara ba mun ɗauki, na kawo mutane sun kai 1,300 a wannan shekarar kawai.
Masha Allah. To alhamdulillah. A duk da ka ɗauko maganar Dukko, ka san mai da alkhairi ga alkhairi shine abin da ya fi wahala. Wani zaka ga kakan samu mutum ya taimake ka, amma kakan ɓoye, ba ka ma so ka nuna ya taimake ka saboda kifaɗi ko wani abu na rayuwa. Misali, yaya kake ji in ka tuna da cewa harka ce ta kamfani kuma ga kuɗi mai yawa, kuma ta yiwu sun yi mu'amala da wasu a baya sun ci amana su ko wani abu makamancin haka? Ya ka ji yadda ya baka yadda ya yadda da kai cewa za ka iya ba tare da ya san ka ba ko wani nasaba ko wani abu makamancin haka? Wane ne shi a gurinka a halin yanzu?
Gaskiya Dukko ba zan ce mai gidana ba ne, because ya zo ya iske ni da kasuwata. Amma yadda nake jin Dukko a cikin raina ba zan ma iya faɗi ba, saboda ya yi mani. Mutumin da zai yadda da kai ya ɗauko dukiyarsa ya baka, duk da cewa ni ma zuwa ne na saya, na kawowa ne. So amma abin da nake, yadda nake jin Dukko a cikin raina, yadda nake jin Dukko a cikin raina, to ga dai Allah kaɗai zai ya san yadda nake jin sa wallahi, because ka san mutum dole za a ɓata maka, za a gyara maka.
Masha Allah.
So da ka Dukko ya yi mini, ya yi mini, ya yi mini. Wallahi ban san abin da zan ce masa ba. A Max Air na zo Max Air tun kafin na fa ina aiki Max Air tun kafin Dukko ya zo as director operation. To amma duk wancan lokacin ban samu gatan da na samu ba a yanzu da Dukko yake director operations. Jirgi ake bani a ce ka tafi ko duk yadda za a yi wahalar jirgi babu seat, sai a ce man, "Usman, zo New Era, an baka seat 100." Ba wanda zai samu wannan jirgin sai ya zo ofis ina. Ni ba kowa ba a cikin industry din, akwai wanda suka fi ni da yawa, manyan ejoji. To amma dole sai an zo dai, inda wannan jirgin za a hau sai an zo New Era. Yau New Era ta zama abin da ta zama dalilin duk so. Saboda kaga ai ba ni da wani abu da zan iya cewa.
Gaskiya ne, Gaskiya ne.
Duk wani babban kamfani na travel agency in yana son ya hau jirgin Max Air kuma ya same shi da sauƙi, because za a bani farashin da ba kowa ake ba. In ana sai da ticket din miliyan 2, ni za a bani shi misali a ce miliyan 1 da wani abu. So in kana so ka samu ka sai ticket din mai sai ka zo New Era. So da kaga Dukko ya yi promoting New Era.
Gaskiya ne. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi.
So wannan shine.
Masha Allah. Daga lokacin da aka buɗe New Era zuwa yanzu, kana ga wasu nasarori ka samu daga lokacin da ka mallaki kamfanin da sunan naka ne, yanzu ka riga ka siye shi ya zama naka?
Na samu nasarori da yawa, alhamdulillah, masha Allah, because lokacin da na sai kamfanin, mai kamfanin ya riga ya mutu. Number one ma ba shi da IATAn shi, shi ma ya mutu. Wani abin da ake ce ma International Air Transport Association license ne, dole sai da shi. Na same shi. Na biyu, da ya zo waje na kamfanin, na samu nasarar rijista da NCAA. Bayan kamfanin ya dawo a hannuna na kaina, kusan na yi hajj operation guda uku.
Masha Allah.
Duk shekara kuma ina da umara license na duk shekara. Yanzu haka na ya yi expiring January, kuma na yi renewing.
Masha Allah.
So da kaga wannan shine ke tabbatar mana da an samu nasarori. Bayan haka nan kuma, tun daga lokacin da muka wannan, ni na sa ma kaina ba wai harkar travel agency, ina sha'awar harkar jirgin nan. So da haka tun akwai wani jirgi da muka yi na Umza Jordan Air, that was 2022.
Na'am.
Mun yi operation ɗin was very very successful. Kuma da jajircewa ta ce na je, ban san Umza ba, ban san mai kamfanin Umza ba, amma da yake ina da wani mai gida ana ce mashi Liman, former license officer na Hajj Commission, da dalilin shi sai da ta zo shi ma bani da ko naira. Jirgi in za ka ɗauke shi sai ka aje akalla miliyan 100, amma ni ban da naira miliyan 1. Amma wannan shekarar da jajircewa ta da jajircewar Liman, sai da aka bani na yi jirgin Jordan guda ɗaya cinkar, na ɗauki kusan mutum 165.
Masha Allah.
Kuma na kai su kuma na maido su successfully, aka samu alherin da aka samu.
Masha Allah.
So irin wannan abubuwan akwai achievement da yawa. Kaga kamar wannan shekara ai ci gaba ne. Akwai shekara 2 da ta wuce, har sai da muna da wata ƙungiya da ake ce ma AHUN, Association of Hajj and Umrah Operation of Nigeria, sai da suka karrama mu, suka ba mu kyauta cewa mun shiga cikin gwarazan shekara na kamfanin zirga-zirga.
Masha Allah.
So wannan shine abin irin nasarorin da muka samu, insha Allah.
Masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna da tattaunawa da Alhaji Usman Yusuf Ida, a mamallakin kamfanin New Era Travel and Tours. Za mu shiga, kamar na san akwai masu kallon mu da yawa da za su yi tambaya akan wato yadda ake gudanar da shi kansa aikin umara da kuma aikin hajji. Ka san kamar aiki ne da ake yin su kusan ka'in da na'in, ana gama wannan aiki, ba ma a gama wannan ba kai ana ƙoƙarin fara wancan, ko ba haka ba ne ba? Yanzu misali, wanda bai taba zuwa aikin umara ba, mu fara da kamar umara azumi misali, wanda bai taba zuwa umara ba ta azumi, ku a New Era wani tsari kuke bi ga sabon fasinja? Ta ina zai fara, me zai fara yi, me kuke buƙata daga gare shi? A ce ko passport bai da shi, ya kuke yi da irin wannan? Kuna iya haɗa su da inda za su yi passport ne, ko kuma ya kuke?
To masha Allah, wannan tambaya ce mai amfani da kai.
Na'am.
Na farko dai, kamar magana passport, kaga wani abu ne wanda Abu ne na ƙasa ita ke yi. To amma wanda bai yake so ya tafi umara kuma ba shi da ko passport, bai taɓa yi ba, sukan kira mu su tambaye mu. Saboda haka mu muna da hanya da za mu iya kiran passport office ko kuma mu haɗa ta da 'yan passport office, ko mu haɗa da shi duk wanda yake so, mu haɗa shi da passport office inda ake issuing wannan passport. Idan ya je ya same su, ya mishi bayani, su kuma su yi mai bayani, ya biyo duk hanyoyin da ake bi, sai ya samu wannan passport.
Masha Allah.
Harka bayan ya samu passport ɗin nan, zai dawo a wajen mu ya ce ya karɓi passport, to yanzu yana so ya tafi umara, gashi ko kuma bai taɓa zuwa ba. So wani zai zo maka da yana ma da kuɗin shi, wani zai zo ma yana da kuɗin shi, yana so ya biya ne nan take. So haka za ka karɓi kuɗin shi, dan shi baya so. Ni kamar ni yanzu a kamfani na, gaskiya na fi buƙatar ne maka aikin in na ma aikin da kake so ka biya ni ko kuma ka bani wani abu daga ciki, saboda aiki ne mai sammatsi. Duk inda agent yake kullum bai taɓa fita hannun al'umma. Mu mutane ba su gane ba, duk wani travel agent ai yana samun kuɗi ne based on commission. Aiki services ne yake rendering. Kuɗin da zaka bashi shi zai maka aiki kuma ya samu wani abu a ciki. Saboda haka duk lokacin da zaka bashi kuɗi, in dai za a samu matsala, to kuɗinka ne fa aka samu matsala, ba wai kuɗinsa ba ne, because kuɗin da ka ba da ai da su zai ma aiki. So daga wannan shine dalilin da yasa wani lokaci zaka ga mukan ji tsoron karɓar kuɗin mutane, because shi ma fasinja yana tsoron bayarwa, agent ma yana tsoron karɓa, because kar a zo a samu a shiga matsala. So irin wannan idan fasinja ya zo ya kawo ma passport ɗin shi, sabo ne, bai taɓa zuwa ba, ka karɓe shi, za ka yi ƙoƙari ka sa shi group ɗin waɗanda suka taɓa zuwa don ya samu aikin cikin sauƙi. Bayan ka kwatanta mashi, ka gaya masa ga yadda ake yi tun daga farko, in ya zo ka ba shi takardun shi, ga yadda zai yi a airport, ka raka, za ka haɗa shi da mutanen da suka sani, ka haɗa ka raka shi airport. Duk bayan ka mai wannan bita kuma ka haɗa shi da waɗanda suka sani, wanda zai zauna da su ɗaki ɗaya tare, za su zauna, za su zama kamar 'yan uwan shi. Duk inda zai je, su je aikin ziyara, in Madina suka fara zuwa, su je Madina, su je ziyara, su je ina ne tare. In sun dawo su zo su ɗauki niyya tare, su dawo a kawo su Maka a ɗaki tare, su daga nan su tafi su je su yi umara su aji. In sun dawo kullum suna tare haka. Saboda kaga ba zai yi feeling cewa shi baƙo ba ne ko kuma ya yi wani abin da bai sani ba gaskiya.
Na'am. Ok, to yanzu kamar muka ɗauki fasinjoji da ina magana ne akan sababbi, saboda ka san duk shekara akan samu kamar sabon maniyyaci ko umara ko aikin hajji. A kayi magana yadda zai mallaki fasfot da wasu abubuwa makamanta haka. Misali, sai wani ya ji wannan interview din yana so zai tafi aikin umara kuma bai taɓa zuwa ba. Sai yake so ya yi kamar a ce irin kamar biyan kuɗin a hankali. Na san kuna da wani abu da kuke cewa package. Kamar a ce da hotel da jirgi zuwa da dawowa da mota da komai, duk zai biya ku a dunkule. Ku kuma ku ne za ku tabbatar da cewa inda ya ɗauko jakarsa, in Allah ya da sai ya dawo airport daga inda ya sauka, Rabu da shi.
Za mu rabu da shi.
Misali, ina so ka ɗan yi wa masu kallon mu bayani sosai akan menene wannan package ɗin, kuma duk shekara na san kuɗin yakan canja daga wannan zuwa na baya, saboda yanayin maybe hotel ɗin da kuka yi aiki da shi wancan shekarar, maybe wannan shekarar ba shi ba ne ba.
To alhamdulillah, kan wannan tambaya ce mai amfani. Kamar yadda ka tambaya cewa package ya sha bamban. Package misali ana nufin services ɗin da za a ba maniyaci Alhaji. Akwai wanda zai zo, misali akwai package ɗin da mutum zai ce maka shi VIP yake so. VIP ana nufin a yi maka visa kaɗai. Amma kai za ka je ka kama hotel ɗinka. In ka je kai za ka sai ticket ɗinka, in ka je kai za ka kama hotel ɗinka, ba ruwanka da transportation ɗinmu, ba ruwanka da hotel ɗinmu, ba ruwanka da jirgin mu. Package kawai za ka zo. To irin wannan Alhaji in ya zo za ka ce mai to ga abin da zai baka. Da ka yi visa, kai issuing visa, sai ka bashi wannan, kaga ka rabu da shi.
Ina son ka ɗan riƙa kallon masu kallon mu saboda su riƙa gane ka da kyau. Alhaji Usman kenan. Alhaji Usman Ida Katsinawa, yau na taɓo muku ba Katsine.
A kashi na biyu kuma akwai wanda ake ce ma full package. Shi kuma full package shine wanda akwai jirgi, akwai mota, akwai gida, hotel Maka da Madina. So shi idan wannan full package yadda yake, akwai wanda za ka ga ya zo maka yana son full package, amma shi yana son ɗaki ne da shi da matarsa. So wannan cajin shi daban ne, because Kusan kuɗin da wanda mutum biyar za su zauna, kuɗin ɗaki da yake a Saudiya da wanda mutum biyar zai zauna da wanda mutum biyu zai zauna duk ɗaya ne. Saboda haka sai ka ga cewa ya wancan zai zauna mutum biyar, tunda wannan mutum biyu ne, wancan misali zai biya ₦1,000, su su biyar ne za ka kama ɗaki, wannan kuma su su biyu ne za ka kama, su ma za ka biya riyal 1,000. So kuɗin su dole sai ya fi ai, saboda wancan in kowane ɗaya zai biya riyal dubu dubu, za ga ya zama riyal 5,000. Wannan ko in ka ce riyal dubu dubu ɗaki gado biyu, ya zama riyal 2,000. So dole za ka caje su su ma riyal 5,000 ɗin ne yadda ka caje wancan total sum na mutum biyar.
Kawai sai dai maybe gadon ya canza.
Yawa, sai dai gadon ne, tunda wannan su su biyu za su zauna comfortable, wancan kuma su biyar za su zauna. So wannan shine. Muna da tsari yanzu tun daga nan ai da Alhaji ya zo, ran da zai tafi, document ɗin shi ya zo a hannunmu, yana da visa, yana da ticket ɗin shi, muka kai shi airport. Yana sauka Maka, yana sauka Jidda ko Madina, muna da agent wanda muke aiki tare da su, wanda za su karɓi visa shi, suna bugawa za su gane cewa kamfanin New Era ne suka yi mashi visa. So haka za su ɗauke shi, su sa shi a mota, su kai shi hotel ɗin da muka kama a Madina in Madina ya fara zuwa. Saboda haka idan aka kai shi hotel ɗin, muna da can ma muna da ma'aikaci, shi zai zo ya tattara su gaba ɗaya alhazan nan da aka kawo cikin mota, ya karɓi vizan kowa. Akwai abin da muke ce ma voucher. Ita voucher wata takarda ce wanda ta ƙunshi information na kowane fasinja, passport number shi, da kwanan da zai yi a Madina, ranar da zai je Maka, da kwanan da zai yi a Maka, da ranar da zai fita Maka. So wannan voucher din ita za ta ɗauki misali kwana 4 za ka yi a Madina, za ka shiga 1 ga wata Madina, za ka fita 4 ga wata. So idan ka je, wannan agent din namu, abokin aikinmu, zai karɓe ka ya baka ɗaki. Normally Larabawa suna ba da ɗaki, ana check-in ne bayan sallah azhar. Wani lokaci sai ga muna ta rigima da fasinja, shi jirgin shi ya je tun da asuba, kuma sai ya ce an bashi, an ki bashi ɗaki, yana reception. So su ka'idar su sai bayan sallar asuba, bayan sallar azhar suke ba da ɗaki. So da dole fasinja in ya je ya zauna ya haƙuri sai bayan sallar azhar.
To amma a nan kukan sanar da fasinjojin kafin su tashi? Tunda na san za ka ga ana ɗan yin bita. Ban sani ba, kuna ɗan yanayin aikin yana iya bari ku yi wa fasinjoji bayani?
Of course muna gaya masu cewa, of course zaka gaya ma fasinja, in ka je fa ga lokacin check-in bayan sallar azhar ne. To amma ka san ai mutanen shi kawai gani yake ai ya biya kuɗin shi, don mi ma za a bashi sai bayan sallar azhar? Yanzu kamar nan hotel ce, za ka yi check out, ai duk masifa dan hotel ba zai zo ya kore ka ba 12 ba ta yi ba, ai sai 12 ta yi. To su ma haka can ai wanda ke cikin ɗaki ba za a ce ya tashi fita ba sai bayan sallar azhar. Kuma ɗakin da za ka shiga maybe akwai mutane a ciki, so sai sun fita kafin
Samu damar shiga.
kai zaka samu damar shiga. Saboda haka wannan shine challenge na farko da muke sha. To amma insha falila alhamdu, da mutum da ya je Madinan nan fa aka ba shi ɗaki ya zauna, ya je ya ziyara, duk ya gama abin da yake yi, ranar da zai fita shi ma ranar agent ɗinmu zai zo a ɗakin mu zai gaya masa, ana ma gobe zai tafi, zai gaya masa cewa gobe za ka fita. To daga nan washe gari zai kawo mota, a sa shi a mota, a je a kai shi miƙati, ya ɗauki niyya. Daga nan sai a ɗauke shi a tafi da shi har Maka, a kai shi bakin hotel ɗinmu ta Maka. In an kai shi hotel ɗinmu ta Maka, shi ma can agent ɗinmu zai zo sai ya karɓe shi. Idan ya karɓe shi, to shi ma zai ba shi ɗaki kamar nan. Sai in ya ba shi ɗaki ya je ya sauke umarar shi, bayan ya gama kwanan shi shi gaba ɗaya, shi ma wannan agent ɗin zai fiddo shi ya sa shi mota ya kawo shi Jidda ranar komawarsa, ranar ticket ɗinsa. Idan ya kawo sa Jidda, daga nan sai ya hau jirgi, sai ya dawo Najeriya. Shine ake ce ma full package.
So yadda na fuskanta, akwai kyakkyawan communication tsakanin agent tun daga Najeriya, Madina, Makka gaba ɗaya. Ba a samun wani gap da zai zama na cewa kamar an bar alhazai a tsaye ba su samu mota ba ko wani abu makamancin haka. Kuna ƙoƙarin kiyayewa wannan?
Ai gaskiya muna ƙoƙari mu kiyaye akan wannan abubuwa, because ai kowane Alhaji ma a cikin passport ɗin shi za mu liƙa mai sticker ta lambar Jidda ko Madina airport in zai je, kana number wanda zai bashi accommodation a Madina, wanda zai bashi accommodation a Makka. To masu dubara tun daga nan Najeriya ma za su kirawo wanda ke Jidda, su ce ni ne alhajin kamfani kaza, ga mu nan za mu hau jirgi kaza. Dama mu ma kuma mun tura masa da sako ga da wane da wane da wane da wane za su zo. Saboda kaga an samu sauƙi da Alhaji ma yayi magana da shi ya sani. Saboda haka da ya zo ya san inda yake. Ai inda ake samun matsala wani lokaci, Alhaji kasan muna da alhazan mu, wani lokaci shi jira yake kawai da ya fito.
Yana fitowa a ɗauke shi a tafi da shi. To ba haka ba ne, wani lokaci ai sai ya in ya zo za ka ga an tunda kila maybe kamfani na mutum huɗu ne suka je a wannan jirgin, to sai an hada da na kuma za a ba da katuwar bus irin luxurious ɗin nan, ya za ta ɗauki mutum huɗu kawai?
Mai cin mutum
So sai an hada na wancan kamfani da na wancan kamfani da wancan kamfani, sai a hada. So in aka hada sai a tafi da su. Kowane kamfani yana da wakilin da zai ɗauki wannan alhazan nashi ya je ya kai su hotel ɗin da ya kamata. So daga kamar yadda ka tambaya, communication gap, wani lokaci ana samun shi. To amma akwai sakaci na Alhaji, kai da ga contact an baka sai ka manta, sai ka dawo kuma kana kiran agent na Najeriya. Kai daga contact a jikinka, amma sai ka manta ka dawo kana kiran wannan. Wani lokaci kuma na samu su mutanenmu da ke Saudiya, ka san su da bacci. In Alhaji ya je da rana, kamar jirgin rana, su lokacin suke bacci da daddare, amma idan su biyu duk jirgin dare da zai je za ga ba matsala, amma duk jirgin rana za ga ana samun matsala saboda su da ranar nan suke bacci. So sai a yi ta buga masu waya ba su ɗauka ba, har dai daga bayan Allah ya taimaka suka tashi, sai kuma kaga sun yi sauri sun
To misali bari mu ɗauki aikin hajji, shi ma ya kuke gudanar da aikin hajji? Na san kama ana cewa akwai kamfanonin da zaka ga sukan ɗan yi adashin gata ake cewa ko menene?
Eh, adashin gata.
Adashin gata, eh, kamar misali a ɗan biya kuɗin da kaɗan kaɗan. A kukan yi haka a naku New Era ko kuma a ku ba kwa karɓar wannan?
Alhamdulillah, kan mukan yi. Ai duk kamfanin da ke aikin haji, ai kamar yadda na gaya ma, mu services muke rendering, ba mu iya yin aikin sai da kuɗi. So da haka duk alhajin da zai zo ma ya baka kuɗi, ai taimaka ma kamfanin kai, saboda da kuɗin nan duk abin da za ka yi sai da kuɗi, tun daga sayan form a National Hajj Commission har ka zo ka biya a baka license fee, a zo ka sa kuɗi da za ka biya musu shema da hotel hotel. To ai dole sai da kuɗi wannan. So ɗan abin da Alhaji yake ba da shi za ga ai alhajin da yake yin adashen gata ai yana samun sauƙi. Yanzu idan Alhaji zan mai adashen gata ya fara bani miliyan 1 ko da wani abu yana ta tarawa, da kuɗinsa nake amfani. In lokacin ya zo shi ko ya cika ko bai cika ba, dole za ka yi mai aiki ya tafi. Kuma misali iyan yau ka caji miliyan 7.500 ne, shi ƙarshe duk inda ya zo ya biya miliyan 6.500 ko miliyan 7, tsayawa cewa za ka yi bashi haka nan tun daga farko.
Yana cikin wanda ya taimaka maka wurin warware wasu matsaloli.
Yau suka ya taimaka ma kamfanin ya wajen warware ma abubuwa, da kuɗin shi zaka sai form, da kuɗin shi zaka yi wane ne, duk wancan processes ɗin da zaka bi ai da kuɗin sa zaka yi. Dan haka ai shi wannan alhajin da ya fara ba kai wa adashen gata, to dole ne yana da wani sauƙi da yake samu fiye da wanda zai zo rana ɗaya ya ce shi so yake tafi umara. Dan gaskiya kan misali yanzu aikin hajji na a ce yau na caji miliyan 8, to duk wanda ya fara bani kuɗin shi, akwai ma wanda tun da farko ya fara bani miliyan 5, ina ji yanzu cewa ne ya karo miliyan 1 kawai kuma zan yi masa, saboda ai ya bani miliyan 5 lokacin ina da buƙatar kuɗin, akwai abin da zan yi da su na processes ɗin. So da wannan, saboda haka wannan shine garaɓasa adashen gata. Shi duk wanda zai biya adashen gata ba zai biya da kowa yake biya ba. Kuma ko bai da cikakkun kuɗi ma, duk da ba zai biya da ake biya ba, kuma ko kuɗin shi ba su kai ba, shi za a yi mashi aiki a ya tafi. A wannan case ɗin wannan azumin ina da irin wayannan da yawa ma. Na yi masu sun tafi, sai sun dawo.
Masha Allah.
Duk sanda suka ji Allah ya hore musu sai su biya.
Yanzu to misali mutum yana so zai yi, ta yaya, wani hanya za a bi a iya samun direct contact da New Era? Misali na sa a cikin masu kallo wasu za su so a ce sun ji lambar waya ce ko wani social media platform ne ake iya samun ku, ko email ne ko menene. Akwai wani abu da za ka bayar wanda za a iya jin magana da kai directly?
Eh, wannan dai kamar akwai hanya ta telefon. Ita ce mafi sauƙi. Gaskiya ita ce mafi sauƙi wanda duk lokacin da zaka kirawo, in sha Allahu ko ni ko wani ma'aikacin mu zai daga.
Masha Allah.
Kuma a nan take, kasan ita telefon kullum kana tare da ita ai. Ita kullum sai yasa ake ce mata ma handset ai, because ita a hannunka take ko da lokaci. Duk sanda za a kira za ka wannan, kuma insha Allah duk sanda za a kirawo za a samu bayani gamsashe na irin wanda ake buƙata in Allah ya yarda.
To na son ka kalli masu kallon mu ka faɗa musu cikakken lambar da za a iya samun ciyaman na New Era ko kuma wakilin ciyaman na New Era.
Cikakken namba da za a iya samu ta New Era ita ce 08069765609.
Masha Allah. To masu kallon mu, kamar da yadda kuke gani muna tattaunawa da Alhaji Usman akan kamfaninsa na New Era.
Kuma wannan interview ɗin tamu ba ta ƙalubale ba ce ba, interview ce ta tattauna akan success, wato kamar nasara ta rayuwa da mutum yake samu a lokacin da yake gudanar da business. A daga lokacin da ka samu damar buɗe New Era, ka taɓa cin karo da asara ko wata jarrabawa wadda Allah yake cillo mutum lokacin da yake gudanar da kasuwanci? Ka san ko da wani lokaci mutane sun fi faɗan alkhairi, na samu kaza, na yi gida, na yi aure, na siyi mota, na siyi kaza, amma kuma suna ɓoye kamar wata abu da suka tunkara wanda ya zama musu kamar abu ne da ba za su taɓa manta ba saboda tashin hankali ko tunani da suka tsinci kansu. Allah ya jarabce su a wannan lokacin. Ka taɓa cin karo da wani abu makamancin haka?
Kamar yadda na gaya maka, kasuwancin mu kasuwanci ne na hatsari a ciki.
Na'am.
Harka ce ta kuɗi. Kuɗi ne za a rinka baka, wani ne zai ɗauko kuɗin shi ya baka don kai mai wani abu. So inda haɗarin yake, kai akwai abin da kai ba a ofis ɗinka za ka yi ba, wani za ka ba mawa ya yi. Ba zan taɓa mantawa ba, wannan abu ne na sirri, to amma tun da ni ya zama mana alkhairi zan iya fitowa na faɗe shi. Akwai wasu bayan Allah daga Bauchi da suka bani wani aiki na yi musu. Na yi musu visa, visa ta yi lafiya lau. To ina da wani aboki wanda ya yi mana ainihin dalilin sayan kamfanin New Era. Shi na ɗauko kuɗin ticket ɗinsu, ba zan taɓa mantawa ba. That was 2017 na bashi ya rubuta masu ticket. Wallahi bawan Allah nan sai ya manta. Ya ƙi mani ticket ɗin, ya ti mini hanya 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 hanya. Su kuma suka gaji. Suka zo tun daga Bauchi, suka zo har da 'yan sanda har Katsina. Suka zo, aka zo aka tafi da ni. Wannan wasa-wasa, 'yan uwana kuma da yake abin Allah, 'yan uwana suka bi ni. Sai na ji na gaya masa, na ce kai ku yi haƙuri, duk abin da Allah ya yi, ba abin da ba ya yi. Kan kuɗi ne wanda ba su wuce naira miliyan 1 lokacin da 800,000 ba. Amma na ce amma abin ya gagara a yi.
Kuɗin ya gagara fitowa.
Ba wai kuɗin ya gagara, kawai dai aka ma rasa menene ya sa ma har aka tafi da ni Bauchi. Ina da mota da zan iya sayarwa. Lokacin ina da Jetta 2009 model. Za a iya sayar da ita Ina da wata ba Acura ba ake ce Infiniti.
A biya wannan kuɗin.
Lokacin menene button ɗin ake latsawa ta wannan. To amma kawai da yake Allah hukuncin Allah ne. In taƙaice ma labari, da na je kawai direct sai aka kai mu kotu. Lauyoyi na suka ce kai denying, in aka kai denying za a baka, za a ba da belin ka. Sai na tsaya ne tunani, na ce mutanen nan sun bani, kuma na ji tsoron Allah a cikin wannan aikin, wallahi Allah zai taimake ni. Kawai sai na ce ma alƙaliya sun bani aikin nan kuma na ba wani. Wannan alƙaliya ta ce ai wannan ba magana ba ce ka ba wani, kai dai suka ba. Kawai sai aka ce aka kai ni prison. Sai da ne kusan wata ɗaya. To daɗin abin, duk lokacin da nake zaune a wajen ban taɓa blaming wani ba. Wallahi kullum zan tashi na yi sallah, sai na gode ma Allah. Da ce Allah, kai ka san dalilin da ya sa ka kawo ni wurin nan, ka ɓoye ni. Inda waje nake wallahi da yanzu ba zan iya, ban san bala'in da zan shiga ba. To wannan shekarar 2007 sai gashi from there kawai sai wata sissa ɗita ta kirawo, wai me ake ciki? Aka ce gashi gashi. Sai kawai ita da yake Allah ya kawo ƙarshen abin, ba wai dan babu kuɗin ba ne, akwai kuɗin za a iya biya. Kawai sai ta ce sai kawai ta aiko, tana ma ƙasar waje, sai ta aiko da kuɗi ta ce gashi nan aje Aje da Allah aje a biya.
A biya.
Ana biya aka fito. To tun daga wannan fitowa da ne a wannan shekarar sai da ne fasinjan aikin hajji sama da 350.
Allahu akbar.
Har sai da ta kai ga ni ban ma san abin da zan yi da kuɗi. In ka taƙaice ma labari, a wannan shekarar ina fitowa daga wannan sai da na sayi Mercedes C350, na siya Audi 2012, na siya Continue.
Kuɗi sun samu.
Na je na sai wani gida, na sai wani fili, na fara ginin gida. Wallahi ina ji ba tsaya ba sai da aka gama shi. Kai Allah ya sa aka haifi wani ɗana, na sa masa suna Al'amin, sa ma aka yanka da rago. Kawai komai. To tun daga wannan lokacin har yanzu ban taɓa shiga cikin wani tashin hankali ba. So wannan shine irin ƙalubalen da na shiga wanda kuma na san sai zama mana alkhairi.
Masha Allah.
Saboda kasuwancin muka wanda na faɗa ma kullum cikin ƙalubale yake. Kuɗi ne wani zai baka kai mai aiki su zo su ɓata. So kana zaune ofis sai ga wani bakawai ɗan sanda ma an kawo ɗan sanda daga ƙauye.
An zo an kama ka, an tattara ka, an tafi da kai. To in kana so kai avoid irin wannan abin, to kai ƙoƙari duk abu. Shi yasa na ce ni duk abin da ba a office ina zan iya yin shi ba, to ba zan ɗauki kuɗi na in ba wani ba. Shine zai sa ka zauna lafiya. Abin da na iya shi nake. Yau in ka zo ka ce kana son visa Saudi, Egypt ko Ingila ko, zan ce ban iya ba. Amma in ka ce min umara, hajji, to ina ciki, saboda na san Allah yadda zan iya yi maka ita, kuma na san inda zan je ba za ni shiga cikin matsala, rigima ba.
Rigima ba. Insha Allah. To masha Allah, na ji daɗin yadda ka faɗi bayan fitowarka ka fahimci Allah ya ƙara buɗa maka, kuma kenan kaga ka fahimci cewa wancan darasi ne, ka yi learning from your mistake, ba za ka ƙara maimaitawa ba. A yaya kuma shi wannan abokin naka ya ji bayan ya ji bala'in da ka faɗa wannan lokacin? Ya shiga damuwa ko kuma hankalinsa ma bai zo kai ba?
Da yake bai rabe ne, bayan na fito na kira shi, na gaya mashi, na ce kaga matsalar da ka sa ni. Sai ya ce da Allah ne haƙuri ne haƙuri. Wata rana lokacin account ɗin da yake sa nake sa mai kuɗi, account ɗin mace ne. So ina ji matsalar suka samu da matar, sai account ɗinta aka samu, ta samu ɗan problem da shi, sai suka ɗauka ni na je nake tracking ɗinsu. Sai ya kira ni ya ce da Allah yana so ya biya ni kuɗi na. Na ce nawa ne kuɗin da kake so ka biya ni? Ya faɗa mini kuɗi. Na ce a'a, ba ni 500,000, na yafe maka.
Kai ka ma ban mai?
Eh, na ce na yafe maka. Lokacin kawai na ce dan ma ya nuna cewa, na ce cikin 500,000 ma samun 400,000. One thing da ke tubeless, abin da zan gaya maka shine Allah ya hore mini wannan abun ne dai. Abuna bai taɓa zama mun matsala ba. Akwai lokacin da aka taɓa sace mini ƙofar gidanmu, aka ƙwace mini sabuwar EOD da wajen miliyan 4 a ciki, da dala 6,000, da riyal wajen 12,000. Zan tafi Saudiya wace, that was 2012. Amma wallahi da na warware cewa ne na yafe mu wanda ya sata min kuɗin. Allah ya sa wannan shine dalilin da ya sa bar ni ban taɓa riƙe wani kan wani abu na ba, saboda na riga na san ba na son Allah ya tada ni ranar lahira yau in zauna da wani dalili na a ce wai gashi zai shiga wuta ko ana taimaka hisabi. Saboda haka wannan dalilin ya sa ni ina da yafiya. Ko kuɗi na ne nake bin ka, a cikin raina zan kudurta maka yana in wannan ya mutu na yafe mishi, in bai mutu ba kuma Allah ya sa ya bani, shikenan. Ni ban taba zama da wani ina bin shi bashi ba in sa maraina ina bin sa. So shi ma haka na zauna muka, na ce mai kawo 200,000, nan take sa mun 200,000, na ce to shikenan. Amma kuma har yanzu yana bibiya ta wai na zo mai aiki. Sai dai kawai ba zai yiwu ba ne ai ba a cizon mummuni a wuri ɗaya ai.
Gaskiya ne.
Tunda na riga na yi learning from the mistake I made a previous time din, so kaga bai kamata a ce na ƙara komawa kan irin wannan hudar ba.
Gaskiya ne. So bisa al'ada wannan shirin mukan ba wa kowa dama. Dole from the beginning, lokacin da ka fara zuwa kawowarka yanzu, akwai mutanen da suka yi tsaya kai da na'in wurin kafuwarka ka zama cikakken mutum. Ina son ka zaƙulo mutum uku, ko mace ko namiji ko yaro ko babba, wanda ka tabbatar da cewa sun taimake ka a rayuwa, ka faɗi abin da suka yi mana alheri, ko da ku babu wanda ya taɓa sani a duniya, saboda maybe in suna raye suna cewa Alhaji Usman a matakin da ya kai yanzu ya taɓa tunawa da wata gudunmuwa da na bashi lokacin da yana yaro ko yana babba ko ya taɓa kaiwa matakin kaza. Amma babu dukku a ciki tun da ka riga ka faɗi alherin da ya maka.
Wato na farko dai, mutum na farko akwai Alhaji Usman Liman na National Hajj Commission, former head license na National Hajj Commission. Shi ne a lokacin yake ba da allocation na aikin hajji, yake ba da license na aikin hajji, yake ba da license umara. Ba zan taɓa mantawa, na faɗa maka cewa mai kamfanin New Era mutuwa ya a 2014. 2015 a yatan kamfanin ya mutu, amma Liman ɗin nan ya bani allocation kujeru 50. Shi ne wanda nake gaya maka ya tsaya mini an bani jirgin Jordan. Duk abin da na zama a cikin industry din travel agency, to Liman shine na farko gaskiya.
Masha Allah.
Shine na farko. Na biyu akwai dan uwana da na gaya maka, Kabir Ida, wanda shine mutum na farko da ya fara sayan kamfanin New Era ɗin. Muka karɓo shi haya, ya yi financing everything, har ya tabbatar an bamu allocation na haji da umara a wannan shekarar.
Masha
So ya bani ya taka min rawa, saboda ni sai sa ake gani ai kamar na shigo sana'a bani da ubangida ko ban taba zama ƙarƙashin wani ba. Ai wannan taimakon da aka yi maka, Kabir ya sai min kamfani. Alhaji Liman Ya dafa.
Ya dafa.
Shi yan ma'aikacin National Commission ya dafa ya tabbatar na zama abin da na zama har yanzu. Ko gobe yanzu ya wannan azumin da za su sa jirgi charter, sai da ya kira ni ya ce, "Alhaji Usman, za mu sa jirgi lokaci kaza, lokaci kaza." Allah bai yi jirgin ya yiwu ba ne. Duk jirgin da za su sa sai ya ce mini, "Za mu yi jirgi, wani date kake so?" So kaga shi exceptional ne liman gaskiya.
Masha Allah.
So na uku akwai colleague ɗina, Alhaji Tayi Musulma Travel and Tours. Ya bani gudunmuwa ƙwarai da gaske. Shi kuma gudunmuwar da ya bani shine mutumin da yake yi mini faɗa abin ko zai min daɗi ko ba zai min daɗi ba, ga yadda za ka yi, dole sai ka yi. Idan ma na ba daidai ba, shi zai kirawo uncle ɗina wanda nake a hannunsa a Kano ya ce, "Baba, Usman ya yi kaza, Usman ya yi kaza, Usman ya yi kaza." Idan ana aiki komun dare ya ga wani aiki na zai lalace, zai tashi tun bai san gidanmu ba, ya yawo cikin dare ƙarfe 2, ƙarfe 3, ya gano gidanmu, ya zo ya ce ga aiki na zai lalace, ga yadda yake so na yi. Idan ina Saudiya kuɗi na ba su kai ba, shi nake buga ma waya in ce kuɗi na ba su kai ba, zan kama gida. Tun a lokacin in National Commission ta zo za a sayi fam, bani da kuɗi, shi nake ce ma ya bani. Kan in taƙaice ma labarin Musulma, har yanzu ban taɓa manta akwai irin miliyan 2 da ya taɓa bani, bai ma taɓa ce mani bani ita ba. Saboda haka shi ne mutumin da a cikin wannan industry din ba ni da wani amini, elder, mentor a cikin industry ɗinmu kamar shi gaskiya. Alhaji Tayi Musulma Travel and Tours shi ne vice president, National Association of Travel Agencies na North. Gaskiya to wannan ukun ba zan taɓa manta da su a cikin wannan harkar.
Masha Allah. To alhamdulillah. To duk da haka dai, kafin na rufe zan ƙara baka wata damar. Na san kowa ya rayuwa da iyaye yakan karu da abubuwa da dama, kuma sukan zama masa kamar jigo na rayuwa gurin saita al'amuwa. Yaya ka rayu da iyayenka har zuwa yanzu, ko kuma Allah ya raba ka da ɗaya daga cikinsu?
Na rayu da iyayena, duk suna da rai. Ni dai mutum ne wanda na tashi kusan gidanmu. Mahaifiyata da ta haife ni ta bar gidanmu. So na tashi a gidanmu ne kaɗai. Kai dai in aka ce mutum ya tashi a gidansa shi kaɗai, ba ma sai ya gaya maka irin abin da ƙalubalen da ya ce a sha ba. To amma kullum akwai kanwa babanmu, ita ta ɗauke ni tun a lokacin, ta riƙe ni har ta kai ga ita ma mijin ta. Shi yasa nake da families da yawa, saboda tun kafin ta yi aure na farko, ta yi auren farko ta tafi da ni gidanta, na zama ɗan can gidan. Ta dawo ta aure na biyu, ban bi ta ba, na tsaya gidanmu. Na dawo nan Kano wajen kanin babanmu, uncle ina, har Allah ya sa na zo yanzu na zama abu na zama. So da haka in aka ce maka mutum ya tashi a gida ba uwa, to kai dai kawai dai ka kalle shi. Kuma ni abin da na yarda da shi, na lura da shi, idan akwai irin wannan challenges din na ka tashi wai baka ganin mahaifiyarka a cikin gidanku, kuma kai haƙuri da irin duk abin da zaka gani, to wallahi shine mutum yake zama. Wannan gatan ba ta kaiwa, saboda akwai irin da yawa. Shi wanda ke bin babana, ai kusan shi mai Bristol Palace Kano, shi ke bin babana. So ya zama sanata, ya yi perm sec, ya yi menene. To amma shi ma gidansa haka ya tashi ba mahaifiya. Shi yasa kullum yake kallo na sai ya ce mani, "Usman, yadda kuka ganna haka, yadda na taso haka zai taso." Saboda haka duk irin wannan abun ya kamata mutane su gane rashin mahaifiya a gida ba wai ciwo ba ne. Kawai abin da ya kamata mutum ya jajirce sai a cikin gidan.
Shi yasa ake cewa babu maraya sai rago.
Ba maraya sai rago. Lokacin da muka fara karatu, ni ne mutum na farko, because ana gani kamar ni karatun ma ba san shi nake ba, amma kusan a cikin zuri'ar mu ina na farkon wanda zai fara yin masters, because ni ina gama, ina fitowa daga NYSC, ina ran da aka na karɓi certificate, ranar na wuce banki na sai form na MBF, na je neman masters in banking and finance. To amma kuma duk ba zai bai amfana min komai ba, saboda sana'ata ba ni ba wani karatu nake, kuma ba ni da wani sha'awar aikin.
Masha Allah.
So wannan shine gaskiya. Amma mahaifiyata tana nan da rai, mahaifina ya rasu.
To Alhaji Usman, ka ɗauko wani abu da na san yana faruwa da yawa, kusan yanzu yana faruwa sosai a cikin al'umma. Wannan matsalar ta kama a ce mutum iyayensa na da rai, za ka ga tun from the beginning baban ya rabu da mahaifiyar, mutum ya rasa focus, ya rasa ina zai sa kansa, ko mace ko namijin, makamancin irin haka. A matsayinka na wanda ka taso baka yi rayuwa da mahaifiyarka a gidan mahaifinka ba, wani irin ƙalubale ka fuskanta misali, kuma me darasin da ka fuskanta yanzu Allah ya mai da kai mutum, Suna raye, kuma abokiyar zaman mahaifiyarka na raye, mahaifinka na raye, kuma a yadda na fuskanta kamar babu wulakanci a tsakaninka da su, har yanzu ana ganin mutuncin juna. Me ya shawara da zaka bawa kamar su yara da suke tasowa yanzu wanda suke tadda matsala ta rashin uwa da uba, ba sa tare, mutum ya rasa ina zai sa kansa, ba focus, ba karatu mai kyau, ba wasu abubuwa makamantan haka?
Alhamdulillah, kan wannan tambaya ce mai kyau, because ana yawan samun irin wannan abin a wannan society din tamu. Kaga yaro ya taso saboda ba shi da uwa a cikin gida, shi ma kawai sai ya zama hopeless saboda ba kulawa. Ita abokiyar zaman, ita step mother din tasa, za ga ba ta ba shi wani kulawa. Saboda haka shi ma sai bi duniya ya lalace. To babban abin da ya kamata mutanen mu su lura shine ita wannan rayuwar kana ma copying daga wani. Yanzu ba cewa muka ba ni nake ba da labarin tarihi na ba. So da haka mutum zai iya kalla ya ga ni na ce na tashi ba uwa, kanwa babana ta riƙe ni ne ta tsalla tsalla, yau ina can, gobe ina can. To amma da yake ban sa ma kaina wannan tunanin ba na cewa a ai tun da ban da uwa bai kamata na zama wani abu ba. A'a, wannan rashin uwan ma a ciki shi zai sanya na jajirce da kuma yafiya. Babu abin da yafiya sa mutum ya ɗaukaka. Duk abin da aka yi maka, ka ɗauke shi wani abu ne, ka ɗauka wannan abin zai zo ya wuce ne. Duk abin da ka gani ko kana gani ana takura ma ko saboda because wallahi wannan takurawa ƙara ƙaimi take za iya kamata ta ƙara maka. Kana tunani cewa gidanmu ni dan ba ni da uwa ba, wannan ba shi ba ne. Me uwan ma sai ya zo ya rasa abin da kai kake da. Abin da ake so kawai determination, kai determine cewa kai ga abin da kake so ka zama. Yau ina so na zama malami ne na addinin Musulunci. Saboda haka tunda ina so na zama, kar wani tunanin wata wahala ko na bai ɗauke min hankali daga zama malamin addinin Musulunci. Yau ina so na zama ɗan kasuwa, ko yau ina so na zama malamin makarantar boko. Saboda haka wannan abun, wannan trauma ɗin ta na ba ni samun yadda nake so a cikin gidanmu, ba haka ba ne. Duk yadda za ka zama ka jajirce kuma ka rinka yafiya a cikin rayuwa. Duk abin da zai zo maka, kar ka kalli abin da ya wuce. Taimaka su wanda suka wahal da kai, taimaka su. Wallahi kamar taki ne kake ƙara sa kanka. So da mun ga irin wannan, mun ga irin wannan, mun ga irin wannan, ya wuce. Yau dai ga mu inda muka zama. Mahaifina har ya rasu yana alfahari da ni. Mahaifiyata tana nan da rai, kullum tana alfahari da ni, tana addu'a. Ita gwaggwanmu wadda take tare da wadda Allah ya sa babanmu ya rasu ya bari, muna zaune da ita lafiya, tana jin daɗi na, ina jin daɗin ta, ba wani bambanci, kamar ba ita ta haife ni ba. Ni ban ma taɓa wannan tunanin ba tuntuni dama. Wanda haka wannan shine dan takaitaccen bayani da kuma shawara da zan ba mutanen. Kada mu yadda rashin uwa ya zama mana wani tabo ya sa abin da zai samu mu samu koma baya a cikin rayuwarmu. A'a, rashin uwa ma ya zama mana kaimi cewa kai kana so ka zama wani abu, har ka taimaki wannan mahaifiyar taka da ba ta gidan, da shi mahaifin naka, da duk wanda ke cikin gida, sai ga Allah ya taimake ka akai.
Masha Allah. To gaskiya ni kaina abun kasan yana damuna, musamman wani abu da yake yawan faruwa. Za ga duk lokacin da aka ce aure ya rabu, sai ka ga mata sai ta dagewa ita za ta ɗau yara, waye dangin miji ba su iya kula da yaran ba, waye tarbiyya za su rasa, menene kaza kaza kaza. Like kuma ita ba za ta da kuɗin da za ta iya ci da su, ba ta da kuɗin da za ta iya biya musu kuɗin makaranta, ba ta da kuɗin da za ta iya musu sutura. Shi uban za ka ga da kuɗinsa, yana da kuɗi da gida ƙato da ɗakunan da yaran za su zauna, ka gane? Amma sai ka ji ana ai ba zai iya ba, kuma yana da dangi fa. Irin like in aka ba su suka zo hannun babansu za su yi rayuwa mai kyau, kuma sai ta dawo ta zo ta buga buga, wata ma a haka sai ta faɗa halaka.
Ta yadda za ta riƙe su.
Sai ta faɗa halaka. Ka ta faɗa, ita ce bin maza, ita ce bin kaza, duk dan ta zo ta kula da yaranta. Kaga irin wannan abun ya kamata gaskiyar magana a kula, a riƙa barin yara suna zama da iyayensu saboda gudun fadawa cikin wani fitina mara kyau.
Ƙwarai da gaske. Ana samun irin wannan abubuwan.
To Malam Usman, kafin mu rufe shirin, ban san ko kana da wani sako da kake so ka sanar da masu kallon mu da kuma kwastomominka wanda suka yarda da New Era, suke bin, suke yarda da kai su baka aiki na umara da aikin hajji da sauransu. Akwai wani abu da kake so ka faɗa musu a ƙarshe?
Sakona na ƙarshe shine ina so na gaya ma al'umma cewa wannan kamfani namu na New Era Travel and Tours, a koda lokaci a shirye muke mu ba mutum abin da yake buƙata. Saboda haka muna mai tabbatar muku cewa duk in za ku zo Ku biya aiki na umara ko aiki na haji, in Allah ya yarda za mu yi iyakar ƙoƙarinmu mu ga mun tabbatar duk wani haƙoƙinku da ake kanmu mun sauke. Domin ba wai aiki ba ne kawai na neman kuɗi, aiki ne na lada. Ka taimaki mutum ya je ya yi aiki, ya sauke ɗaya daga cikin farillan da Allah ya hukunta mashi a zai yi. Saboda kaga kai zaka, mu za mu samu lada kuma za mu samu kuɗi, benefit biyu, mu samu riba kuma mu samu lada. Saboda haka shawara ta kuma ta biyu shine ga ejojinmu, da Allah mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah a cikin wannan harkai. Duk mutumin da ya baka kuɗin shi ya ce ga abin da yake so, to yi ƙoƙari kai mai abin da yake so din. Sai dai in abin ya fi ƙarfinka, wani abu ne wanda Allah ya hukunto, to babu yadda za ka yi. Shi ma idan ya lura da haka, to zai sa ma kanshi haƙuri. Saboda haka wannan shine.
To Alhaji Usman, ina son a last last ina son ka yi wa, duk da ka faɗi cewa akwai package mai sauƙi, musamman an gama da aikin umara na 2025, za mu shiga aikin hajji yanzu. Ina son ka ɗan yi bayani kaɗan, ka kuma kirawo kwastomomi akan cewa ka shirya da kyau, kuma akwai wasu abubuwa maybe da ka shirya wanda maybe aikin hajji na wannan shekarar wanda suka bi New Era a wancan karan za su tadda an samu sababbin abubuwa makamantan haka. Ina son ka gaya masu kallon mu domin su shirya su garzayo da gudu, ku garzayo ne.
To, jama'a, kamar yadda muke faɗa, bana aikin haji mutane suna ta kuka ya yi tsada, ya yi tsada. To ku taho New Era, mun ba ku, za mu ba ku farashi mai sauƙi ƙasa ƙasa da duk abin da kowa zai ba ku. Na farko kenan. Kuma muna masu yi ma mutanenmu alkawari cewa duk wanda zai je aikin hajji ta wajenmu bana, hadaya man Allah da mu za mu yi masa, kuma za mu caje shi farashin da duk inda ka je aka caje ka farashi, to dole namu ya yi ƙasa da naka na inda za a ka je. Na New Era Travels muna da jirage da yawa. Muna da jirgin Max Air, shine jirginmu na farko. Shi wannan charter ma muka yi, zai ɗauki alhazanmu rana ɗaya, that will be 7 second Dhulhijja, ya je ya kai mutane har Madina. To daga nan masu son schedule flight, muna da Egypt Air, muna da Ethiopia, muna da Qatar, dukkansu suna zuwa Kano, za su ɗauki mutane from Kano to Madina insha Allah.
Masha Allah. So dai ina son ƙara faɗin lambar wayan nan da za a iya samun ka a duk wanda yake son ya ji wannan package ɗin nawa ne, tunda abu ne da ake tattaunawa, kowa da irin tsarinsa, tunda ka faɗa ko wanda yana son ɗaki shi kaɗai, wasu su biyar, wasu makamantan haka.
So telefon number za a iya samun mu su ne kamar haka: 08069765609 ko kuma 08066195726.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, a haka muke kawo ƙarshen tattaunawa mu da Alhaji Usman, kuma insha Allah za mu ci gaba da gayyato muku shi lokaci zuwa lokaci. Ka sa akwai abin da nake so mu tattauna, amma dai zan bari sai bayan maybe aikin hajji. Akwai wata matsala da take faruwa ga maniyata da dama bayan sun je aikin hajji. Za ka ga wasu kwata-kwata ba su ma san yaya ake aikin ba, ya ya kamata su yi ba. Ana samun wannan matsalolin da yawa. Sannan wasu suna bata, sannan gashi nan dai akwai irin wannan kisa So za mu ƙara gayyato ka, sai mu zo mu ji wannan experience ɗin, ya kuke da shi in kun sami irin wannan case ɗin, ya kuke da shi.
Ɓata ba kamar Ya
Sannan ga irin waɗanda suke tafiya irin aikin nan, aiki ba aikin hajji ba.
Aiki masu work visa.
Masu zuwa aiki, Su ma ya kuke yi da irin wannan kisa-kisan da sauransu makamancin irin haka? Insha Allah masu kallon mu, kar ku gaba mu tattauna ba akan wannan, to za mu ƙara gayyatarsa insha Allah mu tattauna akan wannan shirin insha Allah. Saboda haka duk wanda suke son zuwa aikin hajji 2025 ɗin nan, na zaɓo muku kamfanin New Era. Ni ma insha Allah za ku ganna a Saudiya a wannan aikin hajji mai zuwa ta kamfanin New Era, don ni ma tuni biza ta ta zo hannu. Saboda haka muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina son a kalli masu kallon mu a yi sallama.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.